Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baya ka yan uwa musulmi, ina mana barka da haɗuwa a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan da muke haɗuwa a ƙarƙashin inuwar wannan tasha mai albarka, tashar Afirka, wacce take watso muku shirye-shirye da suka shafi addinin musulunci kai tsaye. Idan ba a manta ba, a cikin ganawar mu ta gaba mun fara bayani akan abin da ya shafi ciyarwa saboda Allah, wanda in Allah ya yau za mu ɗora akan inda muka tsaya, wanda muna bayani akan ladubba na mai ciyarwa, abin da ya kamata mutum ya yi wajen ciyarwa saboda Allah, kuma mun san me ake nufi yanzu da ciyarwa. A jiya mun kawo dalili na shida ko kuma wato ladabi na shida, wanda shine mutum ya ɓoye sadaka, kuma mun yi bayani kada mutum ya lazimci fito da ita fili. Wannan yana ƙara wa mutum ikhlasi kuma yana kare wa mutum imani. Duk da ya cewa mun ji aya ta ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi, in za ku bayyana sadakan ma ba laifi, Allah yana son haka. Amma malamai suka bayani suka ce abin da ake nufi shine wato lokacin da aka san akwai maslaha a cikin bayyanawar, kamar yin hakan zai koya wa 'yansu kuma zai sa wasu shiga taitayin su yi, kuma zai kuɓutar da mutuncin mutum, ya kuɓutar da shi daga zargi ko kuma dai wani abu makamancin haka. To in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma da za ku ɓoye ku ba wa talakawa kuma mabukata, da wannan shine zai fiye muku alkhairi. To sai kuma ladabi na bakwai shine mutum ya fitar da iya abin da ya samu, ba sai ya kallafa wa kanshi ba. Wannan ko shakka babu wato abu ne mai matuƙar muhimmanci. An karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa masu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallama shay'an qat, ba a taɓa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ba face sai ya ba da wannan abun. Ma'ana ƙoƙarin duk abin da ya samu, koya yake, komai ƙanƙantarsa, kar ka zama marowaci. Akwai mutanen da sun lazumta wa kansu in dai har mai roƙo zai zo to za su bashi, ba zancen cewa wai a'a ya dame mu, ya takura mana. Ko da zai zo sau 100. Hatimu Ta'i, ɗaya daga cikin waɗanda suka rayu lokacin jahiliya, baban Adiyu bin Hatim, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi Adiyu sahabi ne, shi kuma Hatim bai riski lokacin annabta ba, amma dai an rawaito daga cikin hikimominsa masu kyau wanda yana cikin waɗanda ake sawa rai a lokacin jahiliya, domin ya fi kowa kyauta a lokacin jahiliya. Ba a taɓa rawaito wani wanda yake da kyautarsa ba a lokacin jahiliya, hatta kai balarabe ma in zai kyautata, zai in yana so ya yabe ka saboda kyauta zai ce wannan yana da kyauta kamar Hatim, wanda shine yake cewa da matar shi Mawiya, ya ce a Mawiya innal mala ghadin wa ra'ihun wa yabqa min al mali al ahadith wa dhikru. Da yake ya fahimci rayuwa, ya ce kin ga kuɗin nan da kike gani, ghadin wa ra'ih, kuɗi ne yau ya zo gobe ya tafi, ko ka ƙi ko ka so lokacin ƙarewa kuɗi sai ya ƙare. Ya ce wa yabqa min al mali al ahadith wa dhikru, kawai abin da yake saura shine hira abin da aka yi da kuɗin da kuma ambatan abin da kai da kuɗin. Misali, idan ka ɗauka watan da ya huce ko barawar haka, wataƙila muna da kuɗi a tare da mu. Nawa ne da kai a aljihunka? Nawa ne da ke aljihu? Nawa ne da ku a account ɗinku? Amma yanzu ina kuɗin suke? Sai dai ka tuna ko ki tuna cewa oh, kuɗin nan kwa kaza muka yi da su, kuɗin nan kaza muka yi da su. Iya abin da zai saura kenan. To dan me ba za ka yi iya bakin ƙoƙarin ka ya zama abin da za ka yi wanda za a yabe ka ba ne ba, wanda har mala'iku ma za su so shi su yabe shi, Ubangiji zai karɓe shi kuma ya baka daraja a aljanna. Har yake cewa a ƙarshe, la'amruka ma yughni thara'u 'ala al-fata idha hasharajat yawman wa daqa biha as-sadru. Yace na rantse da wanda yake kula da rayuwarka, dukiya ba za ta amfana wa mutum komai ba idza hasharajat yawman wa daqa biha as-sadru, idan zuciya ta kuntata a lokacin nan, ƙirji ya kuntata, ran ya zo dab da fita, ai idza hasharjatin nafsu, rai ya zo fita a lokacin, ba abin da dukiyarka za ta yi maka. Kana kallo, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Wata rana wani ya zo wajensa ya tambaye shi, ya ce masa, Ya ce masa, me ka zo yi? Ya ce, na zo neman kyauta ne a taimaka min. Hatim Ta'i ya ce, man anta, kai kuma waye kai har da ka zo neman kyauta? Sai ya ce, ana allazi ataituka fa a'taitani, ni ne na zo maka wancan karin ka bani. Sai daɗi ya kama shi, farin ciki ya lullube shi Hatim. Ya ce, ahlan biman arrafana bina, madalla da wanda da zai gaya mana kowaye shi sai ya haɗa kanshi da mu. Ma'ana wai kai ka zo na baka, wato ka san ni mai bayarwa ne kenan, ina kyauta. Don haka sai ya kyautata masa, ya bashi ma sama da abin da wato ya zo ya nema. Saboda haka kai ma kakka zama marowaci, ka bayar da dukkan abin da ya samu a wajenka, kaɗan ne ko da yawa ne. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, wato ka guji shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Hassan al-Basri, Hassan ibn Abul Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a zamanin tabi'ai, wanda aka rawaito maganganu masu daɗi game da shi, kuma yana rawaito hadisai a wajen wasu daga cikin sahabbai tsirari, da yawa daga cikin tabi'ai kuma suna yi ruwaya a wajen shi, yake cewa adarakna aqwaman la yarudduna sa'ilan illa bi shay. Wato mun gamu da wa'yansu mutane, mun rayu da wa'yansu mutane cikin sahabbai kenan da manyan tabi'ai, wanda ba yadda za a yi mutum ya zo roƙonsu face sai sun bashi wani abu. Kuma wallahi na san mutumin da har yanzu haka in dai za a roƙe shi to zai bayar. Ya sanya wa kansa alkawari ne tsakaninsa da Ubangiji, muddin mutum ya zo kuma yana da abin da zai bayar, zai bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake. To me yasa ba za mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Laqad kana lakum uswatun hasanatun, laqad kana lakum uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wato akwai abun koyi kyakkyawa gare ku da za ku samu ga manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ga wanda yake neman gidan lahira, yake neman aljanna, wa zakarallaha kasira. Allah ya samu dace. Wata rana wani almajiri ya zo wajen Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Da ya zo wajenta, wa indaha niswa, a lokacin akwai mata sun taru a lokacin. Fa amarat lahu bi habbati inabin, sai ta ce a bashi ƙwayar inabi. Fa ta'ajjabna niswa, sai matan suka yi mamaki, sai suka ce, ah, me kuma zai da inabi guda ɗaya? Fa qalat, sai ta ce, inna fiha dharran kasira. Wato sai ta ce wannan ƙwayar inabin ai yana ɗauke da ƙwayar komayya da yawa. Yanzu misali ƙwayar zarra nawa ce a cikin wannan inabin? Yana da yawa. Sai kuma ta karanta musu faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To ta ce kaga wannan ku ai akwai zarrat da yawa, akwai ƙwayar zarra, ƙwayar zarra, ƙwayar zarra da yawa a cikin wannan dabina. In kuma na bayar, Allah ya san na bayar, kuma Allah zai mayar mata da abin da ta rasa ko abin da ta bayar. Don haka bai halatta hatta idan aka zo abin da ya shafi zakka, mutum ya ƙi ba da zakka shekara ta yi ba, ce zai wai ya bari sai wani lokaci, domin yin hakan yana da matuƙar haɗari. Wannan shine abu na takwas. Idan dai har lokacin bayar ciyarwa ta wajibi ya yi, to kan mutum ya jinkirta, ya yi ƙoƙari ya ciyar nan take, domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya son mutum ya jinkirta irin wannan aiki na alkhairi. Sai kuma abu na tara, wanda insha Allah za mu zo bayani akan abin da ya shafi zakka, tunda ita ma tana daga cikin nau'o'i na ciyarwa. Abu na tara shine, wato idan mutum zai ba da sadakar ko zai ciyar ɗin ko zai ba da zakkar, wato ya kyautata bayarwar. Kada ka kirawo mutum kana zaune a kujera, shi kuma sai ya zo ya yi gurfane a ƙasa tukuna, kana eh to dama mun ga ya dace mu kirawo ku ne, kana jin kana isa, kana cika da batsewa. Wannan bai halatta ba. A'a, ka bayar a daidai lokacin da kana jin kamar shi ya taimaka maka ma ya karɓa. Amma ka bashi kana ganin cewa kai ka taimaka mishi, in ba ku ba ba su iya rayuwa ba, wannan zai zama ka shiga cikin la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kuma qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Mun karanta wannan, ka cutar da shi kuma bai halatta ka cutar da shi ba. Kamar yadda Kuma muka ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ce allazina yunfiquna amwalahum thumma la fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abin da mun fahimta a cikin wannan ayar, duk wanda ibada dukiyar tasa yana jin kansa, yana ganin cewa ya isa, tare da wataƙila har musgunawa ma wanda ya zo baya, ya masa tsawa, a sa kare wa mutum haushi a gida, ko kuma yara su zo su tsokani mutum ko wani abu makamancin haka, zai zama ya rasa ladansa, tunda Ubangiji ya ce thum alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, sharadi na farko kenan. Na biyu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum inda rabbihim. In ko ba haka ba, kaga mafhumul mukhalafa, abinda zamu fahimta sabanin wannan aya shine duk wanda ya ciyar ba dan Allah ba, ko kuma ya ciyar sannan izo ya cutar da wanda ya ciyar din ko ya masa gori, to ba shi da lada a wajen Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Sai abu na 10 cikin ladubban shine, wato wajibi ne ga musulmi ya saba wa kansa sadakar. Kakka zama bakon yin sadaka, ta yanda wani in ya bada sadaka sau ɗaya to fa sai ya ji kaman ya gama samun aljannarsa kenan. Ka saba wa kanka kowane lokaci ka zama mutum mai bayarwa. Hawil an takuna al-yad al-ulya, kai ƙoƙari ka zama kai ne wannan hannun da ake cewa hannu na sama wanda yake bayarwa. Dan Allah mu taimaka, kar ya zama kowane lokaci kai za a ciyar. Akwai mutanen da za a taho tawaga ta aikin haji, suna da wadata ga baki ɗaya. To a cikinsu akwai wanda ya ɗan fi wadata, an saba in dai ana tare da shi shine zai ciyar da mutane, shi zai saukar da mutane, shi zai komai a zuba masa ido, ya kama musu wuri mai tsada, ya riƙa ciyar da su abinci mai tsada. Sai zamanto shi wani kawai ya sadaukar da rayuwarsa, gani ike yi in ya biya kuɗi tare da wannan mutumin kamar bai kyauta ba. A'a, ko mutum ya ƙi, kai iya bakin ƙoƙarin ka ya zama kai ma kana da wata gudunmawa da kake yi. Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum, mutumin da Allah ya fi so shine wanda ya fi kowa amfani, ya fi amfanar mutane. Ka yi ƙoƙari ya zama ka yi tunanin cewa in ka mutu mutane ko ba su rasa wani abu ba. Ka ji cewa kana toshewa mutane wata kafa wanda a rayuwarka suke samun abin, in ba kai za su iya jin jiki. Sai ya zama in ka mutu ma mala'iku suna jajen mutuwarka, mutane suna jajen mutuwarka, alkin alherin da kake ma yana jajen mutuwarka. Kamar yadda aka ce wataran an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa wace sadaka ce tafi, ayyus sadaqati afdal, sai manzo Allah ce juhudul muqil, wato ƙoƙarin mutumin da ba shi da gashi yana da ƙarancin abin hannu, sai kuma ya tashi ya iya bakin ƙoƙarinsa. Kamar misali wannan hadisin Imam Ahmad ne da Nasa'i da Abu Dawud suka rawaito shi. Da yawa 'yan ƙauye za su burge ka, ka ga mutum abin da ya tanada, abin da yake da shi bai taka kara ya kara ba, amma yana tanadi ya ajiye saboda za a yi bikin 'yar wane ko ɗan wance ko ɗan wane, ko kuma wataƙila nan da lokaci kaza za a buƙaci kaza a unguwa ko wani abu, sai ga shi ma ya zo da gudunmawarsa. Ta kai ta kawo idan mutum ya tashi zai yi wani abu ko wani abu na jama'a, hatta abincin da za a ci ma mutane ne suke dafowa su kawo. Saɓanin mu yanzu a cikin garuruwan, a cikin birane, rayuwa yanzu ta koma mutane sun zama 'yan gayu. Abinci ma na rana in aka dafa na rana sai a sa shi a cikin kula ko plus abin da yake adana abinci. Iya wannan abincin da aka kaddara cewa 'yan cikin gida za su ci, iya shi za a bari kawai. Wallahi kuma su ba talauci ba ne. Da haka duk bakon da ya zo za a kaddara cewa fa babu shi a cikin wannan abincin. Da haka ya dai a ta zare masa ido, a ta masa muzurai. Ya samu an mutunta shi ne a kawo masa ruwa. Amma ka je ƙauye ka ga yadda ake. A kawo maka abinci, irin abincin kuma da ake ci ba tare da an sun tilasta wa kansu cewa dole sai sun yi maka wani abu da dole sai ya burge ka ba. Su dai abin da za su yi maka abin da ya zama wajibi su kawo maka, kuma iya abin da suke da shi. An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, cewa anna rajulan ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa ba'atha ila nisa'ihi fa qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura wa matansa ya ce, shin hal indakum min shay'in, kuna da wani abu ne ya ku wa'annan mata yadda zamu bawa bako? Fa qulna, sai suka ce, ma indana illa al-ma, ba abin da muke da shi in ba ruwa ba ya Rasulullah. To sai manzon Allah Ya damu saboda bakon ya zo masa. Ka fa duba ka ga bakin da suke zuwa Annabi sallallahu alaihi ba fa ƴan uwan mahaifinsa ba ne, ba ƴan uwan mahaifiyarsa ba ne, ba ƴan uwan matarsa ba ne, ba abokan karatunsa ba ne, tunda shi Annabi sallallahu bai wata makaranta ba. Ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutuhu bi yaminik, Allah ne ya sanar da shi. Ba abokin kasuwancinsa ba ne, mutum ne zai wanko kafarsa kawai ya zo ya sauka ya ji labarin Annabi sallama. Wani ma ba musulunta izo yi ba, zai sauka a wajen Annabi sallama, idan ya ga alherin da aka yi masa ne sai ya musulunta. Kuma haka sahabbai suke. Da haka in dai mutum ya zo dole karɓi bakuncin ka kuma mutunta shi. Kada mutum ya zo ya buga maka ƙararrawa ko ya ƙwanƙwasa maka gida, ka fito kana muzurai kana tsaki, lafiya? Ya ce wallahi dama na zo ne, na zo ba ni da wurin kwana. Kana da wurin kwana amma ka ce masa da Allah malam ka tafi ka ban waje, ko ka zazzage shi ko ka gaya mishi magana. Wani ma sai ya buga waya take 'yan sanda su zo su kama shi dan rashin mutunci da rashin imani. Na'am, akan samu wanda suke zuwa sauka kuma su cutar da mutum. To amma ka sa wa kanka tsarin da ba za a iya cutar da kai ba, ko kuma aƙalla idan ba za ka iya saukan mutum ba ka gaya mishi magana mai daɗi, ka ce to sannan ka da zuwa, barka da zuwa, ba shi tabarma, sauke shi a ƙofar gida, amma ba ka iya shigar da shi cikin gida ba, a ba shi ruwa, a ba shi ɗan abin da ya zama wajibi a ba shi nan take. Ka ce to shikenan a bawan Allah, ka dai gani kamar yadda ka gani, wallahi ba ni da damar saukarka saboda dalili kaza da kaza, amma da Allah ka yi haƙuri. Ko dai ka bashi abin da zai je ya sauka a otal tun da yanzu akwai otels, ko kuma ka bashi shawarar yadda zai yi, ko kuma akalla dai ka gaya masa kana da hanzari da Allah, kana da matsalar ka gidanka ba ka taɗe shi don saukar baki irin wannan ba, amma da Allah ya haƙuri ya nemi wani wajen. Duk da cewa dai baka yi karamci ba, in dai ba kana da uzuri wanda yake shari'a za ta iya karɓa ba, amma in dai har za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ka kyautata wa mutane zato kuma ka zaci cewa ya zo da alkhairi ne ba wai ya zo da sharri ba. Yasa musibu suka yi mana yawa da yawa saboda mun saki koyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To manzon Allah sallallahu alaihi sallama sai ya ce man yudhifu hadha lailata, waye yau a daren nan zai karɓar mun bakuncin wannan bako? Faqala rajulun min al-ansar ana ya rasulullah. Sai wani ya ce, wani mutum cikin mutanen Madina ya ce ni zan karɓi bakuncinsa ya Rasulullah. Fantalaqa bihi ila imra'atihi faqal, sai wannan mutumin Madinan ya ɗauki wannan bakon suka tafi, ya tafi da shi ya kai shi wajen matarsa. Yana zuwa ya ce akrimi daifa rasulillah, ya ke wannan matatawa, girmama min bakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yi masa karamci, karrama shi. Sai wannan mata ta ce to wallahi ma indana illa qutus subyan, ba mu da komai a gidan sai dan abin da muka tanada za mu ba wa yara. Faqal, sai ya ce hayyi ta'amaki wa atfi'i sirajaki, ya ce to gyara abincin sai ki kashe fitila, sai ki kawo wa bakon abincin dan kar yara su gane cewa an ba bakon, dan kuma kar shi ma i gane cewa ba abin da muke ci. Duba ka gani fa, ba su da komai, ga ƙarancin abu, amma ka duba ga yadda suke yi. Wa nawwimi su biya naki, kuma yaran ki rarrashe su har su yi bacci, idza aradu asha'an, in suka nemi a ba su abincin dare. Sai matan nan ta tashi ta yi dukkan abin da ya kamata ta yi da abin da ya faɗa. To sai suka kawo wa bakon abinci, suka koma gefe suna kallon sa, ba su da abin da za su ci. Fa ba ta tsawuyai, sai suka kwana suna cikinsu ba komai. To falamma asbaha gada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya wayi gari wannan bawan Allah ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tun sassafe, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dhahikallahu al-lailata, ko min fi'lika al-lailata, wa min fi'likum al-lailata. A wata ruwaya kuma ajiballahu min fi'likuma, lalle Ubangiji aikin da kuka yi, abin da kuka yi jiya ya burge shi ko ya yi muku dariya. Maƙa'ida hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda aka Allah ya dariya a bisa aikin da ya aikata to ba za a yi masa hisabi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifantu da dariya irin wacce ta dace da shi, ba mu san yadda take ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa mutum uku Allah yana yi musu dariya ko yana wa aikinsu dariya. Ya kawo wanda ya shiga cikin abokan gaba aka yi gumurzu, aka yi gumurzu har aka kashe shi, da kuma wato mutumin da ya tashi ibada yana sallah Har sallar har gajiya ta sa shi yayi bacci ya gyangyaɗi a sujada, irin kamar yana kiyamun laila kenan, shi ma wannan Ubangiji subhanahu wataala ya ne masa dariya. Kuma duk wanda Allah ya masa dariya fala hisaba alai, ba za a yi masa hisabi ba ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito. To saboda haka wannan ya kamata mu kula da wannan sosai. Kada mu ruɗu kuma da irin sadakar da muke yi mu ga cewa kamar shi kenan take dole sai mun ga, wato sai mun girbi amfanin wannan sadakar yanzu a duniya. Da yawa wasu mutanen in suka yi sadaka shikenan sai su koma gefe su ce to Ubangiji mun maka, mu muna jira kai mana. Haka wannan bai dace ba gaskiya. Ya halatta ka sanya rai kuma ka yi fatan Ubangiji subhanahu wataala ya maka, amma kuma bai kamata ka koma gefe kuma sannan ka jira ta yadda kwana ɗaya kwana biyu in baka yi ba sai kuma ranka ya ɓaci. Domin akwai mutanen da Allah yake tilasta musu fitar da sadaka kamar marowata, sai kaga Allah ya jarrabe su da wani abu sai su yi bakance. In suka yi bakance kuma sai Allah ya ƙi cika musu burinsu, abin da suke so din sai ya ƙi tabbata. Sai abin da suke so din ya ƙi tabbata, kuma sannan gashi an tilasta musu sun yi sadaka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kushe yawan bakance, yake cewa la ya ta'atta bi khairin, wato bakance kai ce in dai aka yi min kaza zan yi kaza, bai cika zuwa da alheri ba. Wa inna ma yustakhraju min al-bakhil, wato ana fitar da shi ne daga mutumin da yake marwaci. A sa'an nan daga cikin abubuwan da ya kamata mu fa'idantu da shi a cikin ladubban sadaka, wato duk lokacin da mutum zai ba da sadakar da za ta amfanar da mutane da yawa, ya fi alheri kuma an fi so fiye da sadakar da ka san mutane kaɗan za ta amfana. Misali, mutum ne yana da kuɗi zai bayar sadaka. Kamar misali mu ce kana da dala 10 ta Amerika za ka bayar sadaka. To idan ka ba mutum ɗaya watakila zai sai abin da zai amfani da shi shi kaɗai ne. To amma kuma da za ka sarrafa ta ta yadda mutane da yawa za su amfana da wannan sadakar, da abin sai ya fi. Amma duk da haka wani lokacin bawa mutum ɗayan kuma zai iya finna al'ummar. Kamar misali mutum ne za a ci mutuncinsa saboda bashi, za a kai shi a tsare shi, hukuma ta tsare shi. In kuma ta tsare shi kuma abubuwa da yawa ne suke faruwa. Na farko ya tozarta, watakila mutane ba su taɓa sanin cewa shi mufallas ba ne, wato talaka ba ne, yana cikin hali na tsiya da talauci. Kila yana ta ɓoye talaucin, amma duk ran da aka ji an ce hukuma ta sake sa ga dalili, kaga mutuncinsa ya zube. Watakila an daina karrama shi, an daina amince masa ma, tun da yanzu an kai lokacin da in baka da komai ba wanda yake amince maka. Ko kuma wato bayan nan kuma ƙila abin sana'ar da yake yi dole sai ya je ya nemo sannan zai kawo iyalinsa. To yanzu kuma an tsare musu mai nemowar, ya za su yi kenan? Haka suna cikin halin ƙaƙa na kai. Yanzu haka kuma an shirya haka ne dama don a ci mutuncinsa. To idan kai amfani da damar da kake da ita ta wadata ka ciyar da shi, su ragowar su haƙura, wallahi al'azimi ladan da zaka samu yana da yawa. Kamar misali kuma wani zai iya zuwa da kuɗi cikin jama'a, sai ya zo da dala 1,000, 2,000, 3,000 ya raba wa mutane, ya raba wajen mutum 20. Wani in ka ba shi dama yana da abin da zai ci da sauransu, kawai dai zai ƙara ne. Misali in yana da abinci sai ya sayi nama kuma ya ci. Yayin da a gefe guda kuma akwai wani wanda makaranta ce yake so ya shiga, ko yake cikin makarantar dab da jarrabawa, za a kore shi idan bai biya kuɗin makaranta ba. Kai kuma da za ka ɗauki wannan kuɗin da kake da shi ka bashi ya je ya biya, sai ya karatun da zai iya amfanar da al'umma. Kamar misali yanzu da yawa ɗalibai suna dawowa daga jami'o'i. Wani ya yi jami'ar Nijar ta musulunci Hasaye, wani ya yi jami'a a Sudan ko Umdurman, ko jami'a Ifriqiyar, jami'at Ifriqiyar Alamiya, ko jami'at Bukhtar Rida. Wani ya dawo daga Misra, wataƙila jami'at Al-Azhar ko jami'at Bakori ko jami'at Ain Shams. Wani ya dawo daga Riyadh, daga Saudiya, ko jami'ar musulunci ta Madina, jami'atul Islamiyya, aljami'ar Islamiyya, ko jami'atul Imam Muhammad ibn Saud ko Jami'at Malik Saud ko Jami'at Malik Abdulaziz ko Jami'ar Dammam ko wata dai daga cikin jami'o'i. Wani ya dawo daga Tunis, Tunisia, Jami'at Zaituna. Wani kuma ya dawo daga Morocco ko Jami'at Fas ko dai wata daga cikin jami'o'i na duniya, wanda ya karanto wani abu da yake da alaƙa da musulunci, ya nemi aiki ya rasa. Wataƙila ya je neman aikin da zai amfanar da al'umma kuma ya amfanar da kansa, sai a ce masa, a baka da digiri na biyu, ba za mu baka ba sai ka yi digiri na biyu. To wataƙila abin da yake so da zai digiri na biyun nan, kana iya raba wa al'umma shi a cikin sati ɗaya ko wata ɗaya. To a nan fi sabila wannan yana da maslaha da ya kamata ka lura da shi. Wataƙila wani ma yana cikin mutanen da suke ba wa al'umma ilimi, yana cikin mutanen da suka damu da ci gaban al'umma. Taimaka masa shi kaɗai taimaka wa al'umma ne. Akwai mutumin da yanzu misali da za ka ɗau nauyinsa ya je ya digiri na biyu, ya digiri na uku, na abin da za ka kuma kashe masa ba shi da yawa. A ce ka saka wannan yunkurin tun daga wannan azumin, misali ka ce za ka ɗauki mutum biyu ko uku ka tura su je su yi irin wannan karatun, kawai ka ce abin da za a yi da abin da ake kashewa su gaya maka. Wannan ka duba wani gabaki ɗaya abin da zai kashe na karatu bai fi dala 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 na dala Amurka ba. Kuma kai kana iya abin da ya fi wannan wanda ɗaiɗaikun mutane suke amfana da wannan abin, wanda aka iya ɗaukar nauyinsa ka bai, sai ya je ya nemo karatun, ya samu kwalin da ake samu na shahada, sa'annan kuma ya dawo gida da wannan ilimin, kuma ya ci gaba da amfanar da al'umma, kuma ya samu abin da zai riƙa sama masa abin da zai ci ya rayu da shi. Sai ya zama to ba sai ya zama alaƙaƙai ga mutane ba, har ta kai ta kawo wasu masu ila su iya amfani da wannan alfarmar da suke masa, wato su sa shi ya juya hukuncin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma fargabar da yake musu da shayinsu ya sa ya kasa isar da wannan aiki nasa da ya wajaba a kai. Saboda da Allah akwai ladubba da yawa, ya kamata mu zama masu hikima, masu lura, masu basira da kuma sanin ya kamata wajen yin sadaka da kuma sata a wurin da ya dace. Bai kamata mu zama marasa wayo da dabara ba. Mun san yadda za mu iya juya arzikin mu, amma ba mu san yadda za mu iya isar da taimako da sadaka zuwa ga inda ya dace ba. A 'yan uwa musulmi, a nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana, kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Insha Allah sai kuma mun sake haɗuwa a wata halkar, wata ganawar, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.